Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Almuhajiruna su ne mutanen Makka, al'ansar su ne mutanen Madina. Almuhajiruna su ne waɗanda sun kai hijira daga garin Makka zuwa Madina, suka bar dukiyoyinsu, suka bar matayensu, suka bar komi nasu, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma al'ansaru su ne mutanen Madina da mutanen Makka suka yi hijira daga garinsu Makka suka je Madina. Al'ansaru mutanen Madina sai suka tarbi Annabi da sahabban Annabi, babu wanda bai da daraja cikinsu. Sannan Anas ɗin ga ɗan Malik wa jama'a yana cikin ansar, yana cikin Ansarawa. Sannan manzon Allah ya ce wal ansaru shi'arun, ɗan garin Madina singlet ita ce, ɗan ciki na ne, ɗan ciki ne ne ba. Jama'a, yanzu da singlet da rigar da zaka ɗaurawa sama, wai sanin sirrinka. Singlet in ka yi zuwa wacce za ta fara ji? Singlet. To Annabi ya ce su Anas ɗan Malik ɗan ciki ne na, singlet ite ta. Kuma ka zo ka zagi singlet manzo Allah, ka zagi Anas ɗan Malik, ka ce ba sahabin manzo Allah na ba, ba a ma san cikin sahabi ba. Ta yaya? To ka ce Anas ɗan Malik ba a san cikin sahabbai ba, kuma ka ce Aisha ta ce kada a gaskata su Anas ɗan Malik. Ya an ka yi ba sahabi bane kuma Aisha ta ce ka gaskata shi? Misali, in magana in yadda kake magana, kun ga tsaye banza ne kawai, hasada ce yake wa Anas ɗan Malik. Jama'a, mutum ya yi shekara 10 yana wa manzon Allah hidima, a ce wai Annabi bai san shi ba. To hala aljanni na shi Anas ɗan Malik, aljanni na da a ce ba san shi ba. Wai yanzu duk ta'addancin da ake yi cikin garin Kano jama'a, ana luwaɗi cikin garin Kano, ana maɗigo, ana zina, ana caca, ana shan giya, kai babu wani sabon Allah da bayi a cikin garin Kano, ana tsahe-tsahe. Amma duk waɗanda abubuwan da ake yi ba su tsone mai idanu ba, sabon manzon Allah su ne targetar shi. Bai ga waɗanda ya kamata ya hausu ba da suka, wai sai sabon manzon Allah. In luwaɗi ne ya kamata a ce ya caccaka, ba su bane ajanda ce. Mazinata ba su bane ajanda ce. Mazinata ba su bane. Ƴan shan giya ba su bane. Ƴan maɗigo ba su bane ajanda ce. Ajanda ce su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wasu waɗanda suka dame shi in ba sabon manzon Allah ba. Duk wani ta'addanci a duniya da yake faruwa ana yin shi a Kano jama'a, amma sabon manzon Allah ɗai su an matsala gare shi, su an matsala ce. Kuma littafin gada shine mafi inganci littafi bayan Alkur'ani, Sahihul Bukhari, wai cikin zai wa gyara. Muka ce kafin ka wa Sahihul Bukhari gyara, ka je ka fara wa littafin ubanka gyara. Uba ne ya rubuta littattafai da yawa, ko ba haka ba? Uba ne bai da aƙidar zagin sabon manzon Allah. Wallahi uba ne ya mutu yana kariyar sahabban manzon Allah. To don Allah, in dai duniya da gaskiya, da Imamul Bukhari da Nasiru Kabara wagino wani? Imamul Bukhari, ko ba haka ba? Imamul Bukhari wai wani ilimi Imamul Bukhari, ko ba haka ba? To uba ne tun da ya rubuta littafi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, to littafin mahaifinka ya kamata ka fara bincika ka yi gyara a ciki kafin ka wasu Bukhari gyara. Dan saboda shi mahaifi ne Nasiru Kabara ya rubuta waƙa ga matatai wanda shi Abdul Jabbar Abiru Mufsidina Mutakabbirin Jabbar ya rera ta na cewa labbaiki ya labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. Wato sai aka yi wasu alfaz na shirkiya a cikin waƙar. Kai a cikin waƙan ba sai aka ba Maimuna matsayin ubangiji na cewa ita ta halicci bayi. To wanda uba ne ya rubuta wagga waƙa min ba ya kamata ya mai ya ce ya kahirci, wagga waƙa kahirci ta, amma shi ya rera ta. Amma wai Buhari wai tsone mai idanu, littafin uba ne bai tsone mai idanu ba, sai Buhari, sai Buhari. To don haka ya kai jabberin Kano, ya kai mutakabbirin Jabbar, ka je ka fara gyaran littattafan mahaifinka kafin ka zo ka yi gyaran Sahihul Bukhari. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, Imam Bukhari ya fi mahaifi ne. Wallahi Imam Bukhari ya fi mahaifi ne. To ya je ya fara mahaifi ne gyara kafin ya taɓa Buhari, ko ba haka ba? Sannan ya je ya fara gyara aƙidar mahaifi ne kafin ya zo ya fara tone-tone sahabbai, ko ba haka ba? Allah ta'ala shi gafarta muna.
Abu na gaba, wa abdalu.